Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya. Kashi na 24, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Momi tana nan yanzu ba laifi, ta rage damuwa, sai dai duk hirarta in dai ba zancen Na'im za ka yi ba, to ba za ta wani saurare ka ba. Amma idan da Na'im ne ka zo, to fa kwana za ku yi, ba ta gajiya. Duk an gano ta ma ko magana za ka yi, in dai kana so Momi ta nutsu, to ka fara kawo zancen Na'im, kana ƙarfafa mata gwiwar cewa za ka ga Na'im zai fito yana nan a raye. Yau ma Aisha ta zo tana so Momi ta bata kuɗi za ta canja mota, ta samu Momi a ɗaki ta zauna gefenta tare da cewa, "Momi, na ji a jikina Na'im ya kusa bayyana kwanan nan." Momi ta washe baki ta ce, "Ai insha Allahu." Aisha ta ce, "Allah ya sa yana hannu na gari. Kin ga ɗakinsa Momi, shi yasa kullum sai na gyara shi. Gashi kin yi tunani da aka ƙara canja wa ɗakin komai kamar aljannar duniya. Ai buro yana dawowa za a ga murna." Momi ta ce, "Wallahi kuwa, aikin san shi da son harkar wanka. Allah sarki Na'im ɗina, Allah ya dawo min da kai lafiya." Aisha ta ce, "Amin dai momi na, za mu shirya shagali ranar, har anko da fati ma za mu yi." Suna ta hirar Na'im, momi tana jin daɗi, sai Aisha ta ce, "Yau momi, dan Allah tuna miki zan yi kuɗin motar da za a bani na canja. Ki sa ya Irfan ya min transfer dan Allah momi na, kar Na'im ya ɗaya ganni da tsohuwar mota." Momi daɗi ya kama ta fa, ta ce, "Duk motocin gidan na Aisha gashi sai Irfan sun canja sababbi, har na Na'im ma fa sai da suka sa aka kawo, sai ki ɗauki ɗaya a cikin mana." Aisha ta ce, "Momi, wannan ai sai irin su Na'im. Ni sun min girma, ina mace fa." Waya Momi ta ɗauka tare da danna Irfan kira. Lallai yau ya yi wa Aisha transfer na miliyan 5 za ta canja mota. Irfan ya ce, "To momin, Na'im zan bata." Aisha da murna ta ci gaba da hirar Na'im a gaban Momi. Borno State, dangin Salma, Maimuna matar Hashim ta samu ciki wata 3 kenan, kullum ba ta da lafiya. Laulayi, amma Hashim saboda rashin godiyar Allah irin na Hashim duk ya manta yadda Maimuna take bashi kulawa a baya, yanzu kullum faɗa suke yi, abu kaɗan ya yi ta masifa saboda baya samun yadda yake so a lokacin tana amarya. Duk ya manta wulaƙancin da iri-iri da yake mata, yana kallon ta a mai. Amma ko surarta ba zai yi ba. Yanzu ma yana falo yana kallon Indian film, tana waje jikin famfo tana ta sheke amai, amma ko kallo ba ta ishe shi ba. Haka ta gama da kyar, jikinta yana rawa, ta wanke wajen tare da gyara jikinta, ta ɗan matso jikin inuwa ta kwanta a ƙasan wajen. Sanyin ƙasan take so ta ji. Sai da ta yayyafa ruwa mai sanyi a ƙasan simintin don ta ji ƙamshin ƙasa, sannan ta kwanta a kai. A nan kuma ta jiƙa da kalin ɗan kwalin atamfar ta sharaf, ta lulluɓa don jin daɗin sanyin. Hashim sai da ya gama kallon shi ya fito. Ko tausayi babu ya kalle ta shegege tare da cewa, "Kar ki bata min siminti da amai, ki kiyaye fa, kar ki ƙara ci a ƙazantar ki a can, ƙazamar banza, wallahi aure zan ƙara idan na gaji, kin ishe ni." Maimuna ta kalle shi kawai hawaye ya gangaro mata, ta ɗauki kanta ta ce, "Amma ka san ba da shi na zo ba, kai ka haddasa min ko? Wala ban taɓa ganin mara imani irin ka ba Hashim. Ke kanki kawo min, kai ki kawo min raini fa, zan tattaka ki a nan. Ba ruwana da cikinki, aikin banza, wata tsiya kike tsinana min, da dare cuta, rana amai, koyaushe cuta, wani haƙi na kike sauke min, malalaciya, da an taɓa ki kice zazzaɓi kike." Tsaki ya ja ya gaba tare da bugo murfin ƙofar.
Masu zaman tsakar gidan da ana nan ana ta yi kullum ba fashi, ana tona asirin aure, ana siyar magunguna, masu kulle mazajensu da mai ɗan mukulli ma suna ta fama. Ubale ya gano abin da suke masa, duk ya kore su gidan da saki ɗaya-ɗaya tare da rangaɗo sabuwar amarya Ikilima. Ikilima akwai hankali da ilimi, ga kula da miji, ba ta zuwa wannan hirar ta tsakar gida, sai dai idan masu tallan maganin mata sun zo su siyi mai inganci ta tafi wajenta. Dan matan suka sa mata ido, wai ita dole ustaziya, har habaici ake mata. Maimuna kuma ba ta fita yanzu saboda ba ta da lafiya. Aikin ma Ikilima ke zuwa tana gyara mata ko'ina na gidan, har girki tana ɗan yi mata wata rana. Su Shehu kuwa ko zancen Salma ba sa yi ko da wasa ma. Abba kuwa dabbobinsa sai ƙarewa suke yi ɗaya bayan ɗaya, abin yana damunsa. Umitu kuwa har da kuka cikin shanu 60 saura 45, maimakon su gode wa Allah sai suka ƙara shiga bokaye cewar Salma ce ta jawo musu a yi wa dukiyarsu katanga da Salma da sauran makiya. Umitu ta ce mun riƙe bala'i da hannunmu har yanzu sharrin yarinyar nan bin me yake yi, Allah ya isa, wallahi babu wanda zai jawo mana sai Salma ta ce ita ce mai kashin tsiya. Abba ya ce ba ma tare ma ba za ta bar mu mu huta ba. Mai ya ce wallahi wa ya sani, ai gwara mayu da wannan yarinyar. Haka dai safa suka same su suka yi ta zargin Salma suke yi akan kuma ba sa ganewa. Malam yana ta tuƙi tunar sun iso Tafa hanyar Abuja. Nan suka tsaya za a ci abinci. Naim ya ce shi ba zai ci ba. Malam ya ce ka kiyaye ni fa. Na faɗa ma ka bar ganin ka warke, ba ruwana da kuɗin ka, uban ka zan ci. Wallahi gwara ma ka ci. Salma ta sheke da dariya. Zainura ta ce yo kai mai kyau tare da mu ma ka ci abinci duk baka tare da mu ma ka ci abinci duk baka sani ba sai yanzu. To har tuwon dawa ka lashe a cikinka bare nan wajen yan gayu. Naim ya galla Zainura harara har da cewa Salma ki faɗa ƙawarki ba ruwanta da ni. Salma ta ce Allah ya ci Allah kuwa sai ya ci abinci. Ganin ba su gane ba Zainura ta dinga raina musu hankali ta ce to har hannun Barira ya ƙwace nama har hannun Barira ya ƙwace nama ya cinye. Salma ke kuma kin ga wannan ubale mai makeken bakin da za mu taho? Salma ta ce eh mai haƙora ya loko. Zainura ta ce to kin sha cin tuwo tare da shi kika ce masa sai ya baki saɗinsa. Na'im ya dinga dariya yana toshe hanci, Salma har da kwalla. Zainura ta ce kai mai kyau Allah ne fa ya cece ka, amma ka daɗe kana son Hadizalo wannan wacce za mu taho ta ce. Wacce za mu taho ta zo ta yi min raɗa. Ai kuwa tuni suka tuno siffar Hadizalo da Zainura take nufi. Na'im ya ce oh my God ni fa ki ƙyale ni. Malam ya ce kai ku zo mu tafi mana. Kun shiga restaurant kuma da su tashar surutu. Nan suka shiga restaurant ɗin suka zauna aka ba su sakwara da miyar agushi. Zainura ta gyara zama tare da cewa Malam Allah dai ya dai biya ka tana zuba lauma. Haka Salma masu Umma Na'im suka cakala kaɗan yake ci cike da kyankyami. Haka suka gama ci aka ci gaba da tafiya. Zainura ta yi bacci a mota shiru kake ji. Salma ma ta kwanta a kafaɗar Na'im har suka ƙarasa Abuja lafiya. Na'im ya karɓi tuƙin motar kawai ya kai su har bakin gate ɗin gidansu. Nan kowa ya saki baki banda Salma da Na'im duk da cewa an canja komai na gidan ya dawo new design. Na'im ne ya fita ya buga gate ɗin tunda ba remote a hannunsa. Security da gudu suka yanka gate ɗin tare da ɗana bindigu. Zainura har yau bacci take abinta. Salma ta tashe ta tana miƙa da salati ta ce nan ne gidan ko kuwa wajen shaƙatawa muka zo? Umma ta ce ke karfa ki dame mu ki nutsu. Zainura ta ce Umma daga tambaya. Security suna ganin Na'im ne suka gigice da ihu da murna, wasu da gudu suka fada cikin gida wajen su Momi. Gashi an yi sa'a yau Saturday duk suna gida. Momi suka ji ihu ana Oga Na'im a gigice suka miƙe gaba ɗaya. Security suna haki suka ba da labari ga su can da Salma da wasu dattijai tare da yarinya sa'ar Salma wai Zainura.
Momi bata san sanda ta yi sujjada ba ta nuna farin cikinta, haka sai Irfan ma, sai suka ga Na'im ya shigo da sallama, sai Salma, sai Malam da Umma. Zainura tana baya sai kalle-kalle take yi, ta rasa ma inda za ta kalla ma. Tana shigowa ciki ta fara taka kafar ta hankali tana sanda kamar wata barauniya, har da dukawa tana lallaɓawa. Hunaif dariyar Zainura ta kama shi kamar tana taka wata kwalba tana gudu kar ta yanke ta. Momi baki har kunne tana ku shigo don Allah, nan ta rungume Na'im da ƙarfi tana hawaye sosai, shi ma Na'im ɗin haka sun daɗe a haka sai ta ce Irfan suka sai ta sake shi, nan ma Irfan suka rungume shi ana ta murna da hawaye. Aisha ce ta ƙarshe ta ce, "Bro, mun shiga wani hali na rashin ka, we miss you so much." Momi kullum sai ta yi kuka. Malam ya ce, "To alhamdulillah, komai ya zo ƙarshe." Momi sai lokacin ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah ku zauna." Zainura tana tsaye ta ki zama sai kalle-kalle take yi ba ta gajiya. Nan ya kalli Zainura ya ce, "To zauna mana." Zainura ta fashe da kukan daɗi, haka kawai aka ji tana kuka, kowa sai da ya yi tunanin wani abu ne ya same ta. Salma ta ce, "Lafiya Zainura?" Zainura tana goge hawaye ta ce, "Ni ya zan yi, Allah yana so na." Ta ƙara zubo da hawaye tare da cewa ba don ikon Allah ba da ya zan yi na zo nan har cikin wannan aljannar duniya haka cikin Turawa. Ni iya haka ma ya ishe ni darasi a duniya. Ta kalli Na'im ta goge hawaye ta ce, "Ni wallahi na fasa auren ƙanin naka, kunnensa ya yi ja da yawa, ga su nan irin ku ɗaya, ni jansa ya yi min yawa yasin." Nan gaba ɗaya falon suka dinga dariya kamar me. Umma ta ce, "Ke da Allah zauna, sarkin surutun jarabar siya, ke ko ina ba kya kasa magana, zauna mana," cewar Momi tana dariyar maganar Zainura. Ta zauna kusa da Hunaif, ta tashi ta dawo kusa da Irfan, nan ma ta miƙe ta dawo wajen Na'im ta ce, "Alƙur'an mijin Salma ya fi ko fuskar rahama." Aka yi dariya, nan ma ta dawo wajen Malam ta ce, "Ga na gida wanda na sani." Momi ta ce, "Ya kamata ku ci abinci ku huta ku yi wanka sai a zauna a yi magana. Salma, ke da kike yar gida ki ɗauki Umma ki kai su ɗakin da ke ƙasa, ya fi girma da za su fi sakewa a can. Aisha, ke kuma ku tafi da Zainura ɗakin ki, ki koya mata komai ta shirya. Salma, ga ɗakin ki nan dama ba wanda ke shiga, gyarawa kawai ake yi kawai. Kai ma Na'im haka, ku je ku fito a ci abinci." Salma ta raka Malam da Umma da ma Malam da dama Malam da Umma su wayayyu ne, suna mu'amala da 'yan birni, sun yi amfani da su duk da cewa na gidan su Na'im ba su taɓa ganin irinsu ba. Sai da Salma ta nuna musu ta wuce ɗakinta. Na'im tuni ya ga yanda bedroom nasa ya koma kamar wata aljanna duniya, ya faɗa wanka. Kayan su tuni guard sun kawo mashi har ɗakinsa. Aisha da Zainura suka shiga bedroom tare da Zainura ta ce, "Duk wannan ɗakin ki ne?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Eh mana." Zainura ta ce, "Cap, ya mu a ƙauye sai mu 10 mu kwana a ciki ma, kin ga gidan su Zara'u ƙawar mu ɗakin kamar akurkin kaji, amma su ku bakwai suke kwana a ɗaki ɗaya. Yara su yi ta tsila fitsarin kwanci." Aisha ta dariya ta ce, "Menene akurki?" Zainura an yi har JSS3 ta ce, "Keji ne na kaji na cikin mana." Aisha ta gane ta ce, "Gaskiya ne, mu je ki wanka da dare kya bani labarin ƙauyen naku." Nan ta raka Zainura ta koya mata. Zainura ga basira har ta iya. Aisha ta ce, "Ɗaura towel ungo karɓi." Zainura ta rufe baki da hannu ta ce, "A gabanki ki kallon min jikina, kuma wannan guntun tawul ɗin fa haka. Ni gaskiya da akwai zani a jakata, bari in ɗau abuna." Aisha ba musu ta zuge yar jakar Zainura ta ɗauko zani sufaya har kamshi yake yi, ga brush ɗinta har da sabulu guda ta madubi da foda da jambaki har da jagira. Aisha ta ce a ranta wannan a ƙauyen masu ta daban ce, gaba ɗayansu masu tsafta ne. Jibi har ta san ta zo da brush da toothpaste har da kayan kwalliya. Nan dai ta bawa Zainura zani ta cire kayanta, ta yi wanka. Tana gama wanka akwai botiki a toilet ɗin. Ta wanke kayan da ta cire tas, ta fito ta ce da Aisha, "Zan yi shanya." Aisha ta nuna mata bayan korido nata, ta shanya kayanta har pants da ta cire da brassiere duk sai da ta wanke.
Zainura ta fito. Aisha ta kalli gashinta har kafaɗa, baƙi ne santsi na 'yan Fulani, ya sha ƙananan kitso sabo. Aisha ta ce, "Yaushe kika yi kitson nan?" Ta ce, "Jiya aka yi min shi, yau sunan ƙawarmu, Allah ya sa malam ya taho da ni nan garin." Aisha ta ce, "Ya yi kyau, ke ma dai fara ce amma kina ce mana jajaye." Zainura ta ce, "Ba irin ku ba, ai ni baƙa ce. Salma ban kai haskenta ba, bare ko Turawa." Suna ta hira Zainura ta gama ta ɗauko riga da siket ɗinta, shi ma na sallah ne. Les ba wani mai tsada ba ne, amma ɗinkin nan dai ya yi mata abinta. Ta ɗaurin ɗan kwalin nan a cuci maza saboda kitsanta shi kune. Ta yafa baƙin gyalenta bayan ta shafa bota da jan baki, amma ba ta sa ko kwalli a idonta ba. Ta kalla Aisha ta ce, "To ina zan sa jakata? Kar ta hargitsa miki ɗaki." Ganin Zainura mai tsafta ce Aisha ta karɓa ta sa mata asif. Bari bari daban ta bari. Ta sa ta ware ta sa kayan Zainura. Ta ce, "Karki gaji da ni, na ga kina danna waya, na hau gadonki na kwanta, ko shimfiɗa za ki mu?" Aisha ta ce, "Gado na fa kika ce, ki tsaya a matsayinki, kar ki ga na miki mutunci. Ki zaƙe kuma zan mai da ke ɗakin Salma, ba wajena ba ki zauna a nan ki min ƙauyanci ba." Zainura ta kalla Aisha ta ce, "To ikon Allah, sai ki ce ni ma na fito da kala ɗaya, na fito da kala ɗaya. Halin nawa hali bi gare ki, da na mutunci da na tsiya. Gidan kika zo domin ni ma ba ni da mutunci kan uba. Na miki ƙauyanci kika ce gadon ki ɗin me? An faɗa miki ba mu da gadon mu? Wallahi baki isa ki raina ni ba, sai dai ki raina tsohuwarki da ta ce na zo wajenki, dan ma kin mun mutunci ne da farko. Amma wallahi da na nuna miki wace Zainura." Zainura ta ja tsaki. Aisha ta jawo shin kamar ta wata 'yar yarinya ƙarama 'yar ƙauye za ta zage ta, dan kawai ta saka mata fuska. Ita dama bata so momi ta ce 'yar ƙauye ta zo mata ɗaki ba, dama darajar momi ta ce har ta biye ta suka yi hira. Amma da ba da momi ba, da wallahi sai dai ta yi wa Zainura duka a gidan nan. Zainura ta fada saman gadon Aisha tana sani ta ce, "Sai an hau ɗin a yanka ni." Aisha ta matsa can gefe ta ce, "Ke na fa girme ki, ba sa'a ki bace ni, na ga kina son raina ni, barza 'yar ƙauye, za ki shafa min datti." Zainura ta yi banza da ita ta ce, "Ba zan biye miki ba, mu zama ɗaya, amma zan yi maganin ki kafin na bar gidan nan." Na Aisha ta dinga zage-zage da masifa tana ta ciwa Zainura mutunci akan 'yan ƙauye ne. Momi ce ta shigo ta ɗauka hirar suke yi ta kirki tsakanin Aisha da Zainura ta ce, "Ku fito abinci." Sun fito a hanya Aisha ta bangaje Zainura, haka Zainura ta ƙyale ta kawai. Gaba ɗaya da Malam da Umma, Zainura, Salma, Aisha, Momi, Irfan, Hunaif. Babbar Momi Na'im kaɗai ake jira. Na'im kaɗai ake jira. Idan kuka ga wankan da Salma ta sha, sai ku rantse da Allah. Misira ta zo shigar Larabawa ta yi. Abincin da aka jera iri-iri a falo, a dining ba a dining ba, katon kafet ne aka sa a wajen. Kamshi ne ya cika wajen wanda ya sa kowa kallon inda ake tahowa. Ba kowa ba ne face Na'im ya ɗau wanka cikin tsadaddiyar shadda fara yana ƙyalli da sheƙi. Malam da Umma kallonsa kawai suke yi kamar ba shi ne Muhammad ɗinsu ba, sam ya manta da su ko tuna su ma bai yi. Haka Salma sai da gabanta ya faɗi saboda kyan da ya yi. Momi farin ciki sosai da sai Irfan da gani Na'im ba wahala ya sha inda yake ba, domin jikinsa hutu da jin daɗi ya nuna, ba wahala ba. Kusa da Salma ya zauna tare da ɗan bugunta kaɗan a baya irin na tsokana. Murmushi kawai ta cike da kunya saboda Momi da su Malam sun gani. Abinci aka baje, kowa ya fara cin abincin da yake so. Zainura ce kadai take ta ruwan ido, ta rasa wanda za ta fara da shi. Salma ta ce, "Ki ci mana." Zainura ta ce, "Ni dai a sabar mun." Wani ya maka mata rara ya ɗauke kai. Dada ce ta ce, "Yau na ga yarinya da tsiya, sai an zabar miki ma." Nan Zainura ta fara ci ita ma har suka gama ci, kowa ya ƙoshi.
Malam ne bismillah tare da budewa da addu'a, sannan ya fara bayani akan abin da ke tafa da su. Kowa ya shiru yana sauraro. Malam ya ba su labari tun a inda ya tsinci Na'im sai Salma da kuma irin zaman da suka yi cikin jin daɗi da ƙaunar juna, har dalilin da ya sa ya ɗaura musu wa Salma da Na'im aure tare da gabatar da shaidu masu ƙarfi, har littafin da aka rubuta da shaidu ya ba su suka karanta. Momi da sauran mutanen wajen murna, farin ciki tare da jinjina suke wa malam. Godiya suke musu da ba adadi tare da faɗawa malam ba matsala, dama can saurayi da budurwa ne kamar yadda Na'im ya faɗa musu a ƙauye, haka ma su Momi suka ba su labari. Dada har da kukan daɗi da tausayi, haka Momi ma. Bayan malam ya gama bayaninsa ya sanar musu gobe za su koma ƙauye. Momi da su Dada suka ce sai sun yi sati ɗaya, suna ta roƙonsu da ƙyar suka yarda za su yi kwana 3, sun ƙi yarda da sati ɗayan. Momi ta ce yanzu ba su tuna wace rayuwa suka yi da ko ba malam, ina so in ba damuwa a bar mana Zainura a nan zuwa wani ɗan kwanaki tana tuna musu rayuwar da su ta baya da suka yi a ƙauye, ko Allah zai sami muri nasu na baya ya dawo gaba ɗaya. Idan zuwa lokacin bai dawo ba, da kaina zan dawo da Zainura gida. Zainura Zarab ta ce Allah babbana ba zai yarda ba, sai dai in dai malam ne ya masa bayani, ni dai na fi son ƙauyenmu. Yasin kina gani yanda wannan Aishan take min rashin mutunci a ɗakinta, idan ana so na zauna sai dai a haɗa mu ɗaki ɗaya da Salma, idan ba haka ba Alkur'an ƙauyenmu zan tafi, ni ma ina da iyaye kuma suna so na, ko ba mu da kuɗi na rungumi talaucin mu, bana maitar abin duniya. Naim ya ce sai dai a baki ɗaki ke kaɗai, amma Salma tana da aure, ta yaya za ku kwana tare? Ba zai yiwu ba wallahi, ni kuma fa. Momi ta rara Aisha tare da cewa na san za ki aikata, dama kuma wallahi sai ta zauna da ki. Ke Zainura idan ta yi miki abu kirama, ko zagin ki Aisha ta yi kirama, ko dukan ki ta yi ki tabbatar kirama. Zainura ta ce an gama Momi, wallahi zubarwa yarinya haƙora zan yi. Aisha ta yi mukus da ita. Malam ya kira baban Zainura ya masa bayani cikakke, ya ce ba matsala, malam ai mun yarda da kai. Zainura ta ɗan bugi Salma ta kalle ta tare da yi mata sigina da ido, tana kallon kayan abincin, wai su kwashe mana su wanke. Salma hankali ta ce akwai masu yi. Zainura kowa na ji ta ce mun shige su, haka za mu yi ta yini muna kwana da motsa jini, ba aiki daga wanka sai ci, ni wallahi ba zan iya ba. Na saba da aiki na zauna haka, ai sai jikina ya fara ciwo, ni dai zan dinga taya 'yan aiki muna yi tare da su, ba zan iya zaman kashe wando ba. Momi ta ce ba matsala, ai Salma ma tana aiki a gidan nan. Ta nuna Aisha kin ga dai wacce ko cokali ba ta ɗauka. Zainura ta kalli Aisha tare da riƙe baki ta ce ke ki yi wa kanki fada, ki yi wa kanki ƙiyamun laili, ki koyi abin duniya. Haka za a miki aure mai gida ya ji baki iya girki, wallahi koro ki zai yi. Mu yanzu Momi a ƙauye baki iya tuwo ba, aikin shiga uku da gori. Baki ga wata ƙawar mu ba mai suna Marsiya, abin mamaki bata iya miyar taushe ba. Ranar Juma'a ba ta yin tuwon shinkafa miyar taushe. Juma'a guda aiko mijinta Lawali ya kai ƙarar ta gida, aka zane ta aka ce mu je mu koya mata. To ke ma Aisha idan baki iya ba, Allah Momi ki sa na koya mata, kuma wallahi sai na dinga dukanta idan ina koya mata. Dada ta dariya ta ce, ni dama ke aka bar mun muka tafi gidana muka yi zaman mu tare a saki a makaranta. Zainura ta ce ke iya rufa ni ki saya ni, a nan ma da na ɗan raɓe kafin na tafi garinmu. Dada ta ce da gaske nake fa. Momi ta ce Hajiya ki bari ta gama aikinta da na ce idan iyayenta sun baki kenan. Dada ta ce to Allah ya kai mu. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bin salamu, mu kwana lafiya.